Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nazaratin ta'ti lana bi zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haɗewa a wannan halka wadda ita ce halka ta ainihin shida ko a cikin silsilar mu na Muna Godiya. Jiya malam ya yi wata magana, maganganu masu muhimmanci ƙwarai, cewa yana ta haddinmu akan tambayoyi guda biyar, amma tambayoyin ya sa musu sharɗi. Ya ce na farko, ba dabara ba, kar a mana dabara wajen ba da ansa, na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, aya ko hadisi yake nema. Na uku, a tabbata ko ayar aka jawo sai an faɗi wane ne magabacin da ya fahimce ta haka. In hadisi ne sai an faɗi wani magabaci ya faɗe ta haka. To mun gode, dama ya haka muke, dama shine addini ai. Sai dai abinda muke so mu ce wa malam, za mu bi maganganun malam shi sai mu ga shi ɗin ma da aya da hadisi yake dogara ko kuma da dubara da wani abu. Har ƙarshe wannan halkar ya ce shehunnan ɗariƙa sufaye, billahi lazi la ilaha illa huwa, shaidan suke gani ba annabi ba. Sai da ya rantsi a wannan halkar ta jiya. Malam, ina aya ko hadisi? Sai ce wani malami a Sokoto ya faɗa. Wai wani malami a Sokoto ya faɗa, sai sa mana muryar shi. Awo, to irin wannan dama su ne ayoyi da hadisan da kake so murka karatu da su. Ai kai yanzu kai ma za mu yi ilzamin ka daga kawo aya ko hadisi akan cewa malaman ɗariƙa aljannu suke gani ba annabi ba. Sannan abin da ke da haɗari shine a wannan maganar akwai haɗari mai girma cikin wannan mafhumin da kake so ka kafa mutane a kai. Hasali ba wai an gajiya da kawo aya da hadisi ba, ana so nema a soke ingantaccen hadisi wanda za a iya cewa ya kai haddin tawaturanci daga asahul kutubil musannafa, Bukhari da Muslim, da maganar wani malami a Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi malamin. To amma bari mu dawo tambayoyin nashi tukunna, tunda su ya fara yi, sannan sai ya kawo wacce. A gurguje ya ce maganar ganin annabi, maganar ganin annabi. Aka rauka Allah, yana ƙara jan kunnen ka dan Allah, ko kuma in ce ina ƙara roƙo. Wannan ƙadiyyar ka yarda mun kashe ta, in kuma baka yarda mun kashe ta ba, to wannan saƙon na platform ba zai yi ba. Mu tattauna wannan maganar ni da kai, a baje ta a fili. Ka kawo adilla ɗinka na ilimi, in kawo nawa, gani ga ka. A lokacin wanda aka ji wajen ba da ansa ko ya koma hauragiya, ko ya koma buge-buge, ko kuma yana kuntawa yana kuncewa, ya ɗaura ya kunce, ya ɗaura ya kunce. Dan na san in mun haɗu ba lallai ba ne ba, ko da mun juya mun juya daga ƙarshe ka ce to ka gane ka sallama. A'a, amma masu hankalin da suke bibiya za su riƙa ganin yadda muhawarar za ta tafi. Wannan mu cikin ni da kai, duk wanda gaske shi ta zama kaɗan, to zai koma ya kunta, ya ɗaura ya kunce, ya ɗaura ya kunce, ya ruɗe. To duk wanda aka samu ya kai matsayin ya ɗaura ya kunce da kanshi ya ruɗe, to ko bai yi ikirari da cewa ya faɗi ba, baya da hujja, to an yarda baya da hujja. Saboda haka ina roƙo, wannan saƙon namu ni da kai ba zai yi ba ka zo. Amma yana daga abin da ya ƙara ɗaure min kai, yanda kake wa nassoshi fassarar gatari, wato dole a riƙa samun matsala. Kuma shine abin da nake ta faɗa, da yawa abubuwan da kake ɗaukowa a littattafan shehunnai kana yin inkari a kansu, baka san su ba ne, baka fahimce su ba ne, sai ka gina su akan mummunan fahimtar ka, sai ka yi gini akan tubalin toka, akan tubalin toka ko. Yanzu sai ka kawo rafaqa ne min kaulakal aminu fa huwa aminullahi la aminu. Subhanallah. Sai ka ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wai lokacin da zai taho Najeriya tun da kaula annabi Muhammad ya mai rakiya, wai sai ka gina inkarinka akan wannan kalmar. Wai yanzu inda girmamawa za a yi tafiya, annabi ne dan rakiya ko Shehu Ibrahim? To ka ji, ka bari ma sai in ya tabbata annabin yake nufi tukunna, sai ka faɗi duk abin da zaka faɗa. To ba a yi ba tukunna.
Ya kamata ka koma ka tambayi waɗanda suka karanci a rihila ɗin nan, don wannan ka ɗauko shi ne a cikin rihilar da dukkanmu mun santa da suna Rihila Konakiriya. Sunan da mai ita bata radiyallahu anhu Ibrahim ya sanya mata suna Nafahatul Malikil Gani. Nafahatul Malikil Gani. A wannan na farko ba tafiya bace zuwa Najeriya, Shehu ya je Giniya ne, ba tafiya bace zuwa Najeriya, na ɗaya kenan. Na biyu, rafaqani min Kaulakal Aminu, ɗan shi Muhammadu Amin yana nan ma zala alaƙidul hayat, yana nan, shi ne muke cewa Baba Lamin. Ba wanda yake da alaƙa da Kaulak bai san Shehu Lamin ba, ko a ce masa Sheikh Lamin ko a ce masa Baba Lamin, shine Muhammadu Amin. Shehu radiyallahu anhu sai ke cewa lokacin da zan yi tafiya, rafaqani al-Aminu, wannan ɗan nawa Muhammadu Amin yana cikin tawagan tafiya ta ta 'yan rakiya min Kaulaha, tun daga Kaulaha. Fa hawa aminullahi, wannan yaron nawa ina masa fata ya kasance a amintaccen Allah, amintaccen Allah. La aminu, ba ƙarya na muku ba da nace tare muka tafi da Muhammad Lamin, tare muka tafi. Wannan aminu ɗin nan ta biyu wai daga mainu ne aka ɗauko ta daga ƙarya. La aminu, ba ƙarya nake ba da nace muku tare da Muhammad Amin muka tafi, tare muka tafi. Ɗana shi Muhammad Amin, shi Shehu radiyallahu anhu ba zai ce masa shehu ba tun da ɗan shi ne, sai ce rafaqani minka wa lakhal aminu fa huwa aminullahi la aminu. Ai wannan yaron nawa lalle amintacce ne gurin Allah. Idan ya faɗe shi da sufar khabar, amma yana nufin addu'a, kuma in ma mun ɗauke shi a sufar khabar ɗin ne, shikenan ya masa ke ne. Saboda haka wannan al'aminin ba annabi Muhammad yake nufi ba, gafata malam. Shehu Ibrahim yana nufin ɗan shi Muhammad Al-Amin shine abokin tafiya shi, ce shi ya raka ni tun daga Kaulaka, ina masa fata ya zama amintacce a wurin Allah. Kuma da na ce tare muka tafi, la aminu, ban yi ƙarya ba. A nan Shehu yana so ya nuna maka ilimin balaga, yayi abin da ake cewa aljinas. Rafaqani min Kaulakal aminu fa huwa. Samu matsala irin taka, sai ka dawo ka tuba, kuma masu sauraron ka sai ka ba su haƙuri, ka ce jama'a da Allah fahimta ta ta dan takaita a guri kaza, ashe abin da na faɗan nan ba haka ba ne. In dai insafi ake nema, in insafi ake nema, in ko ba shi ake nema ba, a sake karkatar da nassin, aje ayi wani abu daban. Abu na gaba da zan faɗa shine, tun da ya ce ya kafa wannan halkar akan wasu da suke wa annabi ɓatanci, ko waɗannan da suke wa annabi ɓatanci, wai an gano a littattafan 'yan ɗariƙa sai suka samu. To tun da har yanzu malam ya kasa kawo maganar ɓatancin da aka wa annabi a littattafan ɗariƙa, kawai abin da yake ta samu cewa sun ga annabi, sun ga annabi, sun ga annabi. Su kuma ba za su yi ta da'awar sun gan shi, sun gan shi ba, tare da cewa ba sa son shi. Ai wanda ake so shi ake ta fatan ai ta gani. So da haka cewa sun gan shi, sun gan shi, sun gan shi, wannan soyayya su ce cikin shi ya sanya suke ta cewa sun gan shi, sun gan shi, abin da kake ta karyatawa ɗin nan. So da haka wannan tunda kai ka kasa kawowa, daman na jira ka halka ɗaya, halka biyu, halka uku, har halka 102 ka kasa kawo inda aka wa annabi ɓatanci, aka nuna kaskantar da darajar annabi. To ni a biyo ni a littafan ku zan kawo. In Allah ya yarda a halkokin gaba zan kawo maganar wanda ya ce duk mutumin da ya fita daga gidan shi da niyyar ya ziyarci kabarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan tafiyar tashi ta sako shi, saboda haka ko ƙasar kar yayi. Zan kawo maganar mutumin da ya nuna kabarin manzo Allah, ce wannan kabarin gunki ne, yana ɗaya daga cikin gumakan da ake bautawa yanzu. Zan kawo maganar mutumin da yake cewa ya kamata a tone kabarin annabi Muhammadu daga cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan kawo maganar mutumin da yake cewa wai Walid Al-Walid bin Marwan shine mutumin da ya shigar da raudar manzo Allah cikin masallacin Annabi, da bata ciki, amma wai babu ijma'in malamai tun wai hasali ma malamai gabaki ɗaya sun yi inkarin wannan aikin da ya aikata. Zan kawo inda wani malami daga cikinku ya faɗi wannan magana, kuma in kawo ƙaryar shi na cewa ba haka ba ne abin da ya faɗa, kawai ya faɗa ne dan ya cimma buƙatar shi. Na uku, ko in ce zan sake kawo wani wurare da waɗansu daga cikin malamanku, duka akan ƙadiyyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan kawo inda waɗansu daga cikin malamanku suke cewa wai kai maganganun da suna da yawa, a hankali sannan a hankali, ɗaya biyu ɗaya biyu, a halakat ɗinmu masu zuwa zan riƙa kawowa. Sannan akwai guraren da tadalisi, kai Allah ya sauke, Wannan littattafan da ake ɗauka na magabata, sai ka ga wani daktar wane, daktar wane, daktar wane ya ɗauki littafin malam wane wai zai yi ta haƙiƙi. Sharrin da yake ciki, zan yi ishara zuwa ga wasu littattafai wanda daga ta haƙiƙi sai aka zo aka hazzafe wani abu, aka canza ko a canza ma'ana daga nuskha asaliya, ko kuma a ƙara wani abu wanda babu akan nuskha asaliya, ko a cire wani abu wanda ke da akwai daga cikin nuskha asaliya, saboda a kare aƙidar da ake so a kafa. Saboda wannan aƙidar da ake son kafawa ta cin zarafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙasƙantar da darajar shi da kwatanta raudan manzan Allah a matsayin kabari ba ta tare da kowane malamin musulunci sai irin ku. Tunda kun kasa kawo inda aka ci zarafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a littattafan mu, tunda ƙarya ne da mun babu, ƙarya kuka mana kuka ce akwai, to mu za mu kawo daga littattafan ku kuma mu tabbatar gaskiya ne. Na baka shawa halka 102 dai, in baka kawo ba to kana da aiki a gabanka. In kuma akwai, to sai ka yi ƙoƙari daga inda na fara kawowa sai mu ci gaba. Ni na yi alkawarin zan kawo, kuma na tabbata a nuna raudar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ce wannan tana cikin kaburbura, tana cikin gunkuna, gumaka, al-asnam, haka mutumin ya ambace su, al-asnam, tana daga cikin gumakan da ake bautawa. Billahi lazi, wannan kaskantar darajar manzo Allah ne. Kuma walillahi alhamdu, na ji daɗi kai da kanka ka ce Muzammil, a Fakir Muzammil shi ma yayi wasu abubuwa irin wannan. So tunda kun kasa, mu za mu kawo muku, za mu kawo muku. Wannan kenan. Magana ganin annabi, aka rauka Allah, ya kamata ka samu lokaci mu tattauna wannan matsalar da kai, saboda wallahi ni har yanzu na kasa gamsuwa da abin da kake so ka faɗa. Kuma na tabbata da ka ci ba da kaga bayan wannan matsalar, to yanzu da ka daina yin ta. Amma kasancewar kullum hujjojin da kake faɗa kai ma sai ka faɗa sai ka ji ba su gamsar da kai ba, sai ka sake dawowa ka sake kawo wata shubuha, ya tabbatar da cewa kai ma ba gamsu ba. To irin wannan tuƙa da warwarar da kake yi a cikin halƙoƙinka guda 100, su nake so mu haɗu da kai guri ɗaya ka sake tuƙa da warware a wuri ɗaya, sai mu ji me duniya za ta ɗauke ka. Abu na biyu da kake tambaya, wai menene hujjar a Shehu Tijjani Khatimul Auliya ne? To wai a kawo aya daga Qur'ani ko a kawo hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara, kuma kar a yi dubara, wanda suka tabbatar da cewa Shehu Tijjani Khatimul Auliya ne. Wannan maganar akwai wasa da hankalin mai saurare. Shehu radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya zo, ai an ida an kammala saukar da Alqur'ani, ai an kammala saukar da Alqur'ani ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Shehu Tijjani ya zo, manzo Allah yayi wafati ai. Ta hanyar da ya tabbatar masa da khatimul wilaya, kai ko baka yadda da hanyar ba, kana inkarin ta. Kuma daman duk bala'in da kake na cewa ba a ganin annabi, ba annabi baya ba da sako bayan wafatin shi, daman dan ka samu soke wannan hanyar ne. To ka yarda mu tabbatar maka ana ganin annabin kuma yana ba da sako bayan wafatin shi. Ka yarda mu zauna mu tabbatar wa duniya a ilmance, ba a cewa ku auna da hankali, ku auna da hankali ba. Kuma in ka tashi zaka yi hujumi akan makiya, ka ce kuma kar su yi dubara. Kai kuma man ka tashi kai dubara. Ka yarda mu zauna a tabbatar maka ana ganin annabin sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake ala qaidil hayati a wancan rayuwar, a waccan rayuwar, Shehu Tijjani ba a shi ba. Bayan zuwan Shehu Tijjani kuma, hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake haɗuwa da salihan bayi, kamar yadda shi ma ya haɗu da wani annabi, annabin da ya mutu, amma ta dalilin shi sallolinmu suka taso daga 50 suka dawo 5. Ashe har yanzu akwai asarin wanda ya mutu a cikin shari'ar mu, akwai asarin wanda ya mutu a cikin shari'ar mu. Sallar da aka ba mu 50 ce, inji manzo Allah. Annabi Musa ne ya riƙa cewa a rage, a rage, har sai su dawo 5. Ashe izan bayan wani annabi ya wuce, ya taso ya haɗu da wata shakhsiyya, kuma wannan shakhsiyar ya yi hukunci a cikin wannan shakhsiyar kuma ta tabbatu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. In ku annabi zai tabbatar da ita, to wace hujja kake nema bayan nan kuma? To duka na tattara waɗannan abubuwa, ina so in ka yarda mu tattauna sai mu tattauna. Amma duk da haka zan tambaye ka wani abu. Akwai abinda malaman hadisi, in kana da zurfi a ilimin hadisin, akwai abin da suke faɗa al-huffaz, sai su ce wani alhafiz ne, wani alhafiz ne. Yanzu idan aka zo aka ce sun ce wani alhafiz ne, sai na ce ka kawo aya da hadisi da ya tabbatar da wanan nan alhafiz ne, kamar yadda ake ce misali Alhafiz Ibn Hajar. Malaman hadisi sun mai wannan lakanin, ai lakani ne ko, Alhafiz Ibn Hajar. Ina aya ko hadisi da ya tabbatar da Ibn Hajar alhafiz ne? Zaka ce ai kaza kaza kaza, ma'abota fannin ne suka tabbatar. Sai mu ce to haka Shehu Tijjani. Ɗaya kenan. Aka zo aka ce al-Imamu Suyudi, ina ga in kana da hannu a ilimin hadisi ka san cewa ana masa laƙabi Da Khatimatul Huffaz. Khatimatul Huffaz, kamar da ake cewa Shehu Tijjani Khatimul Auliya a ɓangaren waliyai, shi kuma na ɓangaren malaman hadisi Khatimatul Huffazi. Duk da yanzu akwai bayan shi an samu kuma again wani, shine Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari Al-Hasani, wannan mutumin nan Magarib. Shi ma mabiyan shi malaman hadisi sun kalle shi sun ce kai shi ma ya kai matsayin Khatimatul Huffazi. Wannan alƙabin da ake bibbi ana lallakafa musu, kawo hadisi da ya tabbatar da Khatimatul Huffazi ga Suyudi ko wani shi. Biyu, duk wannan zaka iya yin kwana. Mu dawo wanda ba za ka iya kwana ba. In ku kai kwana a nan gurin, to duniya za ta gane wautarka. A halkar ka wannan da nake wa raddi, halka ta 102 can kusan ƙarshe, sai ka ce kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Shehul Islam, to mu ɗauki Shehul Islam laƙabi ne. Kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da Ibn Taymiyyah Shehul Islam ne. Kawo duk hanyar da ka bi. Kuma wallahi a cewa wani Khatimul Auliya ya fi sauƙi fiye da a ce wani Shehul Islam. Dai an ce Shehul Islam fa duk musuluncin gabaki ɗaya, a musuluncin nan haɗa Annabi Muhammadu, haɗa Sayyidina Abubakar, dukkan su ga shehun addinin da suke yi nan. Shehun addinin da suke shine Ibn Taymiyyah, Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Ka yadda kuma Shehul Islam ne. Islamu ɗin nan fa addinin Annabi Muhammadu ne. Abubakar ba Shehul Islami ba ne dan ba a ji ba. Annabi ba Shehul Islami ba ne dan ba a ji ba. Sai na Umar ba Shehul Islami ba ne dan ba a ji ba. Sai na Usman ba Shehul Islami ba ne dan ba a ji ba. Sai na Ali ba Shehul Islami ba ne dan ba a ji ba. Amma dan Taymiyyah Shehul Islami ne. Kuma kai ma ka tabbatar, ka faɗa a halkar ka ta jiya, ka faɗa Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Shi kawo aya ko hadisi da ya naɗa shi shehun musulunci, wanda a musulunci na haɗa Annabi Muhammadu, haɗa Sayyidina Abubakar, haɗa Sayyidina Umar, haɗa Sayyidina kowa daga cikin sahabbai, duk suna cikin musulunci. Amma Shehul dan Taymiyyah shine shehun wannan addinin da suke duka. Kawo aya ko hadisi. Ai duk alƙabu ne ko? In ka zo kana alƙabu ne, alƙabu ne, alƙabu ne, to shi ma wannan laƙabi ne, Khatimul Auliya. Eh, malamai ne suka ga ya kamata su bashi wannan suna. Shi ma Shehu Tijjani waliyan sun tabbatar da Khatimul Auliya, dan kai baka tabbatar ba, kamar yanda in jahili bai tabbatar da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba. Malamai sun tabbatar, shikenan, tunda daman wannan sina'ar malaman ce, ɓangaren su ne. To haka waliyai in sun ce Khatimul Auliya, wannan sina'ar waliyan ne. To muna bin ka bashi hanyar da ka tabbatar mana da kasancewar shehun ka dan Taimiyya shine shehun duk musulunci ma gaba ɗaya, ba waliyai ba, wanda a musuluncin nan akwai annabawa, akwai sahabbai, akwai tabi'ai, duk gaba ɗaya. Shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya aje da'irar shi a cikin waliyai ne ma. Kuma shi bai ce shugaban su ba, a khatimin su ne shi. Ya yarda shi wasu sun zo kafin shi, yace shi khatimu ne dai a cikin su ko. To amma wancan fa shehun duk musulunci ko ba istisna'i, musulunci duk, musuluncin nan da annabawa suka yi, musuluncin nan da sahabbai suka yi, musuluncin nan da tabi'ai suka yi. Ashe tun da ake musulunci baya da shehu, sai da aka zo kan dan Taimiyya shine shehun musulunci. Muna jiran ka ko aya ko hadisi da za ta kare shehuntar Ibnu Taymiyya a duk musulunci gaba ɗaya. In kuma ka ce taksis banda annaba banda sahabbai, wa ya fidda su a cikin shehul Islam Ibnu Taymiyya? Wa ya fidda su? Wa ya fidda su? So da haka ya kamata in za ka faɗi magana, malam, kar ƙiyayya ta rumtse maka ido. Waɗannan alƙab ɗin ma'abota fannin sukan duba abin da suke duba wasu faɗa, kuma fannin su ne. So da haka ba ina inkari akan Shehu Dan Taimiyya ya zama Shehul Islami ba, a'a, ina inkari akan usulubin da kake yi kana challenge na alƙabu ɗin wasu salihan bayi, shine usulubin yake da haɗari. Ba zan so in tsawaita akan wannan maganar ba, saboda yanzu na maido aikin akan ka. Kafin Shehu Tijjani a ambace shi Khatimul Auliya, dan shi ya zo cikin karni na 11, an ambaci dan Taimiyya da Shehul Islami wanda ya zo cikin karni na 7. Saboda haka sai ka warware mana. Kaga wanda ya fara shi ya kamata ya fara kare hujja ta inda Shehul Islami dan Taimiyya ya zama Shehul Islami, ayoyin da suka tabbatar da shi a Shehul Islami da ingantattun hadisan da suka tabbatar da shi a Shehul Islami su ne kuma suka tabbatar da Shehu Tijjani Khatimul Auliya. Saboda haka in ka bamu, mu ma sai mu baka. A wannan kenan. Sai a lokaci na yayi nisa sosai, ina so in faɗa akan maganan da kai na cewa wai malaman ɗariƙa suna ganin shaiɗan ne ba annabi ba. Maganan jauhara da maganan jauhara kayi tambaya guda biyu ne akan ta. Na farko, hujjar ba a karanta jauhara sai da alwala. Za mu kawo maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya shar'anta yin zikiri sai da alwala. Har akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi mai sallama, da aka yi mar sallama bai amsa ba, sai da ya gama yana tsugunni, Aka yi masa sallama, wani balarabe ya zo zai ya masa sallama, annabi bai amsa ba, sai da ya taso sai ya yi alwala, ya kammala alwala, sannan ya amsa masa. Sai ce abin da ya sa ban amsa ma ba, ita sallama zikiri ne, ya kamata in mutum zai zikiri kasance a cikin ɗahara. Za mu kawo wannan, sai mu gaya maka hikimar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya aji jauhara a wannan babin, ya kuma bar sauran wasu salatai da wasu zikirai za a iya su ko babu alwala. Za mu faɗa maka menene dalilin Shehu Tijjani cikin wannan magana ce ta ilimi wadda za mu warware ta insha Allah, halkar ba za ta cishe mu ba yanzu. Sannan a menene hujjar halartar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mai karanta jauhara, za mu yi maganan shi insha Allah. Sannan a menene hujjar wa man yuhibbuni wa man yarani, za mu zo maka da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa la tamassun nara, la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Za mu kawo maka wannan hadisin da isnadin shi da bayanin shi. In ya so sai mu tattauna wannan. Mu dai kana kiran mu da hujja ko za mu kawo maka, mu ashabul hujja ne na insha Allah. So zan ketara maganan malaman ɗariƙa suna ganin shaidan ne ba annabi ba. Anan sai kai hujja ba da aya ba, ba da hadisi ba, da wani malami mutumin Sakkwata ka sa mu insha Allah ya saka da alkhairi. Malamin nan shi fa ya ce yana wurdan shi, yana yi wa annabi salati kullum, sai annabi salati 10,000 ne ya faɗa. Ya ce wajen shekara 8 ko 9 ko 10 bai fashi ba, sai ya ga wani mutum mai zo mai da fararen kaya mai kaza mai kaza. Da ya zo ya gan shi har ya ji tsoro, sai ya yi masa, sai ya yi a'udhu billahi, sai mutumin ya koma baya. Wannan mutumin shaidan ya gani, kuma babu mutumin da ya ce ba a ganin shaidan, babu, babu. Kamar yadda taƙili hilalinka ka kawo labarin shi, shi ma ya taɓa yin irin wannan ko. So abinda nake so cewa shaidan ake gani yana kama da annabi, wannan haɗari ne. Alaihi wasallama, in ka ɗauki wannan hujja ta wannan malamin na Sokoto akan cewa wai waɗannan malaman suna ganin shaidan ne yana musu salo, yana ce musu shine annabi, sai su yadda ba annabi suke gani ba. To ya za ka yi da hadisin fa inna shaytana la yatamassalu bi, ko li anna shaytana la yatamassalu bi, ko la yatamassalu ni? Ya za ka yi da wannan hadisin? A nan abu guda biyu ne. Ko dai mu yarda shaidan yana iya kama da annabi ya zo wajen wasu mutane har su ɗauka annabi ne saboda malamin Sokoto ya faɗa. Ko kuma mu yarda shaidan baya iya kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, balle ya zo ma wajen wasu su ɗauka annabi ne saboda annabi ya faɗa. To idan muka yarda cewa waɗannan shaidan yana iya kama da annabi ya zo ma wasu mutane su ɗauka annabi suka gani saboda hujjar mutumin Sokoto, to mun karyata ta annabi da ya ce shaidan baya kama da shi. Idan kuma za mu ɗauta annabi, to dole wannan malamin na Sokoto mu aje magana shi. To sai mu zaɓa wacce za mu ɗauka. Annabi dai ya ce shaidan baya kama da ni. Wani malami a Sokoto da Asadu Sunna ya sa muryar shi, shi kuma ya ce shi a'a, shaidan yana iya kama da annabi dan shi ya gani, ya ga shaidan ya zo masa da siffar annabi. In ya so jama'a masu hankali sai su auna. In za ku ɗau malamin Sokoto wanda malam Asadu Sunna ya hujja da shi, shikenan hadisin shi a rawahu wani malami daga Sokoto, ko kuma ƙala wani malami daga Sokoto rawahu Asadu Sunna. Mu dai muna tare da na annabi, shedan baya kama da annabi sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah ya faɗa. So da haka abu na biyu sai to waɗannan da suke ta zuwa suna cewa sun ga annabi, sun ga annabi, waɗansun su ƙarya suke yi, ba su gani ba sai su zo su ce sun gani. Ko kuma shedan ɗin suka gani a shedan ɗin shi sai suka zo suka ce annabi. To annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ba a ƙarya cewa ana gani na ba, a'a bai faɗa ba. Bai ce ba a ƙarya cewa ana gani na ba, ba inda ya faɗi wannan. Ashe izan wasu za su iya yin ƙarya su ce sun ga annabi, wannan mahallin shi daban. Amma shedan yayi kama da annabi, wannan kam ƙarya ce, baya yiwa, dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar baya yiwa. An fahimci wannan? To abinda za mu auna shi shine mutum nawa ne suke da awar ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma duniya tun kan su mutu duniya za ta san ƙarya ce, lamarin su ya zo ya shiririta ya watse. Dan me? Saboda daman ƙarya suka yi, ba annabi suka gani ba, suka zo suka ce sun gani. Amma waɗanda su da gaske annabin suka gani suka rubuta cewa su sun ga annabi, wanda daga cikinsu akwai Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, wanda Shehu Dan Fodiyo nan ya faɗa a littafin shi Walan Ma Balagtu, wanda shi wannan mutumin ya zo ya ce wai wani mutum a Sokoto ya ce mai ba Shehu Dan Fodiyo ya littafin ba, ya tambayi wani a Sokoto ya ce ba Shehu Dan Fodiyo ya littafin ba, kowa ya gaya ma wannan ƙarya yake yi. Zan kawo maka guri uku, Allah ya kai mu gobe, kuma Allah ya taimake ni kar in manta, bar ma in rubuta maganan Walan Ma Balagtu dan kar in manta gobe in Allah ya kai mu. Shehu Muhammad Bello ya kawo a Infaqul Maisuri Tabbacin Walamma Balagtu littafin Shehu Dan Fodiyo ne, ɗaya kenan. Shehu Abdullahi Al-Ilori ya kawo a cikin Al-Islamu fi Nigeria, ya tabbatar da Walamma Balagtu littafin Shehu Usmanu ne, biyu kenan. Malam Abubakar Gumi, Sardauna ya sanya shi ya fassara wannan littafin da Hausa Boko saboda yana cikin jerin littafan Shehu Dan Fodiyo, uku kenan. Yanzu kuma wani mutum ne majahuli da zaka zo ka ce mana wani mutum a Sakwata ka tambaye shi ya ce ba littafin Shehu Dan Fodiyo bane? To ko ya ce ma, mu ba za mu ɗauki maganar shi ba, dan Shehu Muhammad, dan Shehu Usman Fodiyo ya rubuta ya tabbatar littafin nan na Shehu Dan Fodiyo ne. Za mu karanto maka gurin gobe Allah ya kai mu. Shehu Abdullahi Ilori ya rubuta ya tabbatar littafin nan na Shehu Dan Fodiyo ne, ya watsa wa duniya a cikin littafin Islam fi Nigeria. Za mu karanto maka gurin. Maganan kuma Sardauna ya sa Gumi ya fassara littafin da Hausa, ka bincika a Kaduna kake zaka samu. Saboda haka duk wanda ya ce maka ba littafin Shehu Dan Fodiyo bane, ƙarya yake yi. Bakin maganan kenan. So idan a ciki kwashi ya tabbatar ya ga manzo Allah, to ire-iren su Shehu Dan Fodiyo da sauran salihan bayi da ke su ba ƙarya ba suka faɗa, da gaske ne sun ga Annabi Muhammadu, kaga tarihi ya rubuta kuma tasirinsa har yau bai gushe ba. So da haka akwai masu ganin Annabi da gaske, su ne wanda zaka ga shedanu irin su Asadu Sunna su yi su yi su yi su ɓata mutanen, amma kullum Allah ƙara darata su yake yi. Amma waɗancan da daman ƙarya suke, ba Annabi suka gani ba, da sun zo sun faɗa, ko Asadu Sunna ya ce ko bai ce ba, za a ga tasirinsu ya karye. Ba wanda yake magana a kansu, da kansu ne tasirin su yake karyewa dan ƙarya suka yi. Ba ka ganin Annabi ka zo baka yi tasiri ba. So da haka masu da'awar ganin Annabi suna da yawa, amma na gaskiyar Allah yana wanzar da hasken su da darajar su, yanda ko su Asadu Sunna sun so su ɓata su, sai dai su ƙara musu daraja. Na ƙaryar ko su Asadu Sunna ba su yi magana a kansu ba, ta ma'amururi zamani zaka neme su ka rasa. So da haka lalle akwai masu yin ƙarya cewa suna ganin Annabi, ƙarya suke yi. Akwai masu tabbacin gaskiya ne sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah yana musu albarkar da maƙiyinsu zai ta fama ya ture su, amma sai ya kasa, saboda su masu gaskiya ne, masu gaskiya ne. To a cikin su akwai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, akwai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, akwai Shehu Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, akwai malamai da yawa, akwai malamai da yawa. So da haka wannan maganar shine abin da nake so in yi magana akai. Sai ya kawo kissar Jelani. Abin da ya bani mamaki, kissar Sidi Abdulkadir Jelani da ya kawo. Ai Sidi Abdulkadir Jelani da ya ga shedan, shedan ya masa kama da wa? Ya ce masa shi annabi ne? Saboda mu'jizar manzan Allah a kissar, karkawa mutane ta dalisi, kana cewa wasu suna ta dalisi, kai ta dalisin kai gaskiya kai. Kissar yadda ta zo, tunda mai littafin ya faɗa, amma da ka zo kanta sai ka dudduke ka gudu. Shedan da ya bayyana wa Jelani cewa ya ana rabbuka, cewa ni ne ubangijinka, ba cewa ni ne Annabi Muhammadu ba. Dan yadda Annabi ya ce shedan baya kama da shi, wallahi baya kama da shi din. So da haka bai ce ni ne annabi, sai ce ni ne ubangijinka. So da haka anan shedan ba wannan hujjar kwata-kwata ba za ka ba inda za ka kawo wani waliyi wanda shedan yayi wani tajalli, yayi wata sufa, ya je ce masa ni ne annabi. Yanda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zai taɓa yiwa ba Annabi ya faɗi magana kuma daga baya ta warware. Lallai Jelani radiyallahu anhu da ya ga shedan cewa ni ne ubangijinka, ba ni ne annabi ba. So da haka ko babu nassi inda Annabi ya ce ko inda Allah ya ce shedan ba zai iya da'awar cewa shine Allah ba, tunda su Fir'auna ma sun yi wannan da'awar. Kuma abin da zai ɗauki hankalinka, lokacin da ya faɗa mar abin da ya faɗa mar, Shehu Abdulkadir Jilani ya isti'aza, shedan yayi mamaki ce ya aka ka gane ni? Da kai ne cewa za ka yi saboda ba a ganin Allah. Shi ba haka ya ce ba, bai ce saboda ba a ganin Allah ba, a'a, sai ce saboda Allah baya umarni da mummunan aiki. Kaga inkarin da yayi na cewa lalle wannan ba ubangiji ya gani ba, ba dan ubangiji baya ganuwa bane, a'a, kawai saboda ubangiji baya umarni da mummunan aiki shine sai ce to na gane ka, kai shaitan ne, saboda ka umarce ni da mummunan aiki, shi ko Allah baya umarni da mummunan aiki, amma bai ce saboda ba a ganin Allah ba. Wannan ma wata matsala ce mai faɗin gaske wadda ma'abota ilimi sun yi maganganu akan ta da sauransu. Kamar idan ka je ka duba, kadai in yi ihalan ka zuwa ga littafin Qurtubi Aljami da Hakamul Qur'an, ka je ka duba fassarar ayar da yake cewa falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila jabali, zuwa ƙarshen ayar. Ka ga me Qurtubi ya faɗa na maganganun malamai akan ganin Allah, jawazin ganin Allah ko akasin haka, duk zaka iske wannan magana. So haka wannan wata matsala ce mai faɗi, kar ma ka kawo mana ita, wadda ba ta cikin abin da muke tattaunawa. Ina ganin lokacin mu yayi nisa ƙwarai da gaske, zan takaita a haka. Abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuri Allah ya gafarta mana. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.